A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salam illa ma ja'ala Allahu salam wa anta ja'ala Allahu hazama iza ma shi'ta salam. Masu kallon mu da sauraron mu wannan kafa mai albarka, kafar Sunna TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya mara adadi a gare ku bisa kallon mu da sauraron mu da kuke yi. Muna kuma ƙara godiya wa dukkan 'yan uwa abokan aiki da kuma hukumomi da ke sa ido wajen tafiyar da aiki a wannan gida mai albarka. Kazalika ita malama da takan kasance da mu duk da hidimomi da yake gabanta, amma kullum lokaci makamancin wannan takan jingine ta zo ta kasance tare da mu don musharaka da ku masu sauraro a fili wannan mai albarka, filin mu gudu tare mu tsira tare. Yau ma cikin hukuncin Allah, Allah ya ba malama iko da uzuri da dama ta samu isowa. Malama, marhaba biki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Ubangiji Allah ya ƙara albarka.
Amin, amin, amin.
Malama, akwai matsaloli birjik a ƙasa kamar yadda kika sani. Kuma Allah cikin ikonsa gwargwadon hali akan tattaɓo, akan tattaɓo. Eh, duka da nufin dai a gudu taron a tsere tare. Shi dan adam, shi Allah da ya halicci dan adam ya tsara shi daga stage kaza zuwa kaza, daga mataki kaza zuwa mataki kaza. Akwai matsala da yake tsakanin al'umma, musamman ma dai wanda kaman ba su da ilimin nan haka, ilimin ko na addini ko na zamani. An san jinin al'ada wajibi ne. Dukkan macen da ta kai munzili, jinin nan yakan bayyana mata ba tattare kuma da an yi shawara da ita ba, haka Allah ya ga dama yake saka mata.
Wannan haka yake.
To idan aka tafi aka tafi, akan kai matsayin kuma da jinin yake janyewa. To yayin da jinin yake so ya tafi, yanda farkon zuwansa ake karɓansa cikin jahilci, to lokuta da dama cikin wani lokaci, lokacin da yake ƙoƙarin ya tafi, shi ma ban kwana da shi din wani yakan zo cikin jahilci da matsaloli.
Haka ne.
A nan ki ƙara ilmantar da masu sauraro ma. Yayin da jinin al'ada ne yake ƙoƙarin ban kwana da ya mace, wasu alamomi, sannan kuma me yake haddasawa? Wasu alamomi da ta gani ta fahimci cewa al'adar nan zai tafi? Me alamomi yake haddasarwa? Sannan kuma al'umman ta su fahimci cewa ta kawo wannan gaba din ne.
Haka ne.
Eh.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, daga gidan kowa, a wannan fili namu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani yanki ko kuma ce a wani fili kuma a cikin wannan yanayi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. An talta ne kamar yadda kika tambaya, yanayi da yawa ya kamata duk ya mace ta san yaya haila yake, ta kuma san yaya ne alamun tafiyarsa saboda yanayi. Sa'an nan ba mu mata kawai ba, maza, musamman iyaye maza, da kamar mijin da kike aure ko yayu maza, ya kamata su ma su san wannan, domin wata ilimi ne. Matsalar da muke samu kama a cikin al'ummar da muke zaune shine matsaloli idan ya shafa mace, ke naki ne na mace ke kaɗai, sai a kau da kai akai, a kau da ilimi akai. Yana da abun kunya wani lokacin, kin gane, kana da mata a gida, wallahi in ka sani, wani zaki samu malami ne a cikin gida da shi da iyalansa, amma wallahi bai san me ake nufi da menopause din ba ita karan kanta. Saboda ko za a ce wannan ai na mata ne, wannan ai na mata ne, amma yana da kyau a matsayinka na ɗa namiji kai ma ka san wani ilimi dangane da wannan, saboda ko zai taimaka ƙwarai da gaske idan matanka ta shiga wani yanayi zaka iya dawo da ita. Da kamar abin da muke faɗa, banda ma ilimin haila da menopause da waye da ake magana, har na mental health, ya kamata dukkan iyalai su san wannan a cikin gidansu. Yana da amfani, yana da amfani ƙwarai da gaske. So shi wannan menopause din, alamun menopause alamu ne zai iya faruwa shekara da dama kafin asalin daukewansa. Alamun zai iya faruwa shekaru kafin asalin daukewan hailan, ko a yayin wani lokaci da ake kiransa perimenopause. Wani perimenopause din shine na alamu. Wannan yanayi yana iya faruwa shekara 2 zuwa 3 kafin asalin shi wannan menopause yana ba da alamu. Zai kuma iya ɗauke shekara 1 kafin wani haila. Kin gane? Wani lokacin idan ya fara miki wasa, sai kiga jinin ya fara daukewa, a'a, sai kiga yana yin wata 2, wata 3 bai zo ba, ko kuma ya saba miki kwanaki ya karu, ya yana ta wasu irin abubuwa da yana wasu irin abubuwa. Sannan wannan lokacin shi wannan lokacin perimenopause da muke magana, mata na iya fuskantar rashin yin haila kamar da na faɗa na watanni ya ɗauke, alama ce a ƙa'ida Ko sa'annan kuma akwai wannan abin da ake kira hot flashes. Wannan ko shine ake kira kamar zafin dare, ko kuma wani lokaci da yara sai kiga wani irin zafi ya yanko wa mutum. Kina zufa, wani irin extra zufa, kina jin wani zafi a cikin jikinki yana tafasa.
Kuma sanyin wuri.
Duk sanyin wuri sai ya zo sai ya yanko. Sannan akwai bushewa na al'auran ya mace, sai kiga ya ɗauke ƙim, ya bushe. Sannan akwai mood swing. Mood swing, yanzu yanzu muna zaune da ke muna hira muna, sai ko in fara jin kina bani haushi haka ne, ko kuma yanzu yanzu kin gani mun gama dariya sai in fara, kin ga wannan idan baka san sace aljanu ne da ita. Kin gane? First abin da kawai zaka tambaye, shekarun ta nawa? Idan ka gane shekarun haka, to ka san mood swing. Yawanci ana mood swing ɗin nan, to sai ki ga ɗauka ana sa shi wani saboda ga yanda al'umma take. Wani lokacin shi tunda an jahilci abun, ilimin ma ba su da shi, amma sai a ɗauka kai ka wanda ko wata zaki san abun kunya shine ma wata mace ne amma bata san wannan ba. Sannan wannan matsalolin zai iya bambanta daga wata mace zuwa mace, ba iri ɗaya ba ne, saboda mata daban-daban ne. Yadda kika ga haila ya bambanta, haka su ma wannan ya bambanta. Sannan alamun wannan perimenopause din akwai menstrual irregularities. Menstrual irregularities shine kamar yadda muka faɗa, jirkitan haila.
Yau jini gobe.
Sa'annan Yawwa, babu. Sannan da kuma nauyinsa. Sai wannan hot flashes ɗin da muka faɗa, sai zufan dare mai hana bacci.
Mai hana bacci.
Shi wannan zufan idan ya yanko wani lokaci sai kika kamar watsa miki ruwa kin yi wanka, ya hana ki bacci. Sannan akwai kamar saboda estrogens, asalin kwayan halittar ya mace sun yi ƙasa. To wannan estrogens da suka yi ƙasa, zaki samu matsaloli da dama, don su ne suke sa jikin mace yayi kyau, suke baki wannan ki samu ni'ima da waye da waye. To sai kiga kina bushewa lokacin mu'amala. To sa'an nan kuma shi a wa'annan, bayan wannan menopause ɗin da muke magana, mata na shiga wani yanayi mai suna post menopause. Shi kuma, kin gane, post menopause, wannan post menopause din zai iya yi kamar shekara 10 zuwa 20, kin gane?
A jikin ya mace?
Shekara 10 zuwa 20. Shi kuma wannan a lokacin wannan yanayin alamun zai iya kasa wa mace, amma mata za su iya samun wani rashin lafiya na daban, irin su kaman cardiovascular disease, irin cuta kamar na zuciya da abubuwa tun da yanayin, kin gane? To irin wa'annan zaki zo ki samu kaman misali hot flashes nan da muke magana, zaki zo ki samu wataran wallahi daidai 12, 12 sai yanko, wata ran za ta sake da safe ne zai yi, wata ran da daddare ne zai yi. To abubuwa da dama. Wata ran sai ki ganta kawai tana ta masifa, faɗa ta ta faɗa. Wata kuma sai ki ganta shuru, ba ta san a mata magana. Wata kuma sai ta koma. To kin gani alamun cututtuka da yawa yana iya yin mutum. Wata shuru ne, mood swing ɗinta shuru ne, za ta shiga ɗaki. Kin ga wannan shi wannan shurun, mai mental health yana iya samun wannan, mai shashaye yana shashaye zai iya samun wannan. So kin ga idan baka san abubuwan da suke tattare da wannan ba, za ka iya ɗaukar wani shaida ka ɗora mu wani a hakan nan.
Kai magidanci.
Sannan a wannan yanayin ko za su iya samun kamar yadda nake gaya muke cardiovascular disease kenan. To shi wannan hot flash kamar da muka faɗa, yaushe ne yake farawa a rana? Zai iya farawa a wani lokaci da rana ko dare, lokacin kuma ya bambanta daga mace zuwa mace kamar da muka yi magana. Sannan da sassafe, wasu mata na samun attack din hot flash din da safe kamar da muka yi magana, da sassafe. Sannan da tsakar dare ko yamma, misalin ƙarfe 4 zuwa 4 na yi sai ta fara abu, 5 zuwa 7 sai ya tsaya. Kin gane wannan? Sai tsaya. Daga sai fa ai wannan aljanu ne, a'a jifa ne aka mata, da tana zan yau ni wallahi ban san me yake samu na ba. To ni gaskiya ina ba da shawara medically, idan kaman an je asibiti, banda kawai yanda ake wa mata asibiti, kaman a musu antenatal, ana gaggaya musu abin da mai ciki za ta yi bayan aihuwa, abin da za a yi wa yaro, kaza kaza. Wayannan su menopause na ma science da wayewa ya kamata ana faɗa wa mata saboda a koya musu su gane.
Tunda ilimi ne mai zaman kansa.
mai zaman Kansa. In ana gaya wa mata cewa a zo a dinga musu lecture, in an ga inda mata suka taru a musu lecture, ko kuma misali taron mata inda ake wurin su waliman nan, a'a su lecture na mata waye waye, wata ran zaki iya tashi ki volunteer a matsayin ki na doctor, a matsayin ki na nurse, a matsayin ki na wata mai medical line haka, ko kin san wani abu game da shi, ki tashi ki dan ba da bayani. Yafi a zauna muna wani irin abubuwa na gulma ko na wani abu da zai amfane mu ba. Idan abin da zai amfani mata ne, me abin da zai amfani mata, wallahi akan wannan zaki tare mata da yawa daga biye-biyen bokaye, zaki tare mata da yawa daga biye-biyen yan tsubu. Idan muka zauna kullum muka ce rayuwar mu gulma ne, kina bin mata da bita da kulli kullum, kina ce ba hadisi ba aya, ba hadisi, sai ta bayar da abin da ke mai hadisi da ayan wallahi baki bayar ba. Wannan duk ilimin da za a bayar taimaki al'umma, a bayar da shi a taimaki al'umma, wannan abin da zai amfana da mu ne gabaki ɗaya. Sa'annan Kamar da muka faɗa, abubuwan da yake daga hot flash shi karan kanshi nan, akwai canje-canjen ƙwayan halitta na estrogen zai iya sa hot flash, kamar yadda muka faɗa kenan. Wannan ƙwayan halitta mafi rinjaye a jikin mace, wannan estrogen da yake gyara jikin mata, shekarun ki ya kai zai fara motsewa, yana kuma duk abin da ya sama an jima zai yi ƙasa. Muna ga yawwa, kina tafiye kina tafiye kuma za su zo su yi baya, sai a samu matsa. Sai akwai stress yana iya tada shi. Stress da muke magana shine yanayi na gajiya. Yanayi na gajiya, kin ga yanzu saboda tsabaragen kamar irin san duniya namu ko nema, wanda Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo samu. Wallahi sai Allah ya baka duk abin da kai zaki je ki samu mata ita ne take kosai, ita ne masa, ita ne waye, ita ne waye. Ki ga sana'a dubu, ba ran da ciwo ya kama ta, kuɗin sana'an nan karkan bai iya biyan kuɗin wannan ba. Ba a bacci, ba hutu, ba komi, gajiya, stress, ba ibada akan lokaci, ba sanin komi. Stress ya riga ya kama mata, ya dame ta. Sannan kuma wasu abinci irin su spices, abu mai zafi wanda yake da zafi, misali kamar yawan cin yaji, su kanumfari, su citta. Idan kin ka fara kai wannan perimenopause din na ewa, in kina yawan cin yaji yana triggering din hot flash din, shi ma yana triggering din shi.
Yana sa shi ya faɗaɗa.
Ya faɗaɗa ko kuma mu ce ya bori.
Ya bori.
Yana sa shi ya bori. Sannan akwai abinci irin su caffeine, irin su abubuwan su caffeine ɗin nan, kamar masu goro, masu yawan cin goron nan, sai abubuwan sha irin na zamani, irin na masu irin drinks din da ake sha, canned drinks ɗin nan. Ya kamata mu sani cewa idan mace kin san ya rayuwarki haka kawai ma ordinarily akwai abincin da ya kamata ki ci, akwai abin da bai kamata ki ci ba. Kin ga yanzu kamar irin kamar su uric acid da yake damun mutanen nan, yawa yanzu akwai lokacin da su ciwon koda.
Koda.
Kin gani ya kamata mutum a shekaru, a lafiyar mutum, yaushe kike shan ruwa, mu yawaita shan ruwa. Kin gane, a yawaita shan ruwa saboda lafiyar koda. A san lokacin da za a ci abinci, lokacin da ba za a ci abinci ba, lokacin duka wannan ya kamata a gyaggyara shi. Sa'an canjin yanayi kamar lokacin zafi ka yi matsatsu shi ma zai iya sa, kin gane, lokacin zafi zai iya sa matsalolin shi ma. Yana kamar mutum yana yawan shan ruwan zafi. In dai har kika fara wannan irin hot flashes din, to ki rage shan ruwan zafi. Ruwan kuma da zaki sha ba mai sanyi karara ba, kar ki sha mai sanyi, amma dai ruwan zafi kan a rage shan shi. Sa'annan ga dalilai abin da yasa zaki rage duk wayannan abubuwan, kamar sa zai sa zafin jiki na karuwa idan ana yawan shan ruwan zafin. Shi wannan zafin jikin zai ta karuwa, zai ta karuwa. To dama shi haka kawai ma yake zuwa, balantana kin kara masa da ruwan zafi. Sannan akwai kuma ruwan zafin na iya sa hanyoyin jini ya tafasa har ya nuna, ya sa jinin kamar ki dinga gani yana nunawa akan fatan mutum. Sannan akwai yunkurin kwayan halitta a canjin zafin jikin na iya narkar da fitan hormones din. Kin gane, sai sa hormones yawa shi na hot flash ehem. Idan kika kai wannan yanayin, to idan kika samu kina ta yawan shan ruwan zafin kuma zai narkar da fitan wannan kwayan halitta na hormones din kenan, kamar su estrogen din da wasu hormones din a jikin dan adam, na jikin mutum, sai narkar da su.
Sinadaran.
Yawwa, sai kiga kawai sun fara yi kamar suna bori. Sannan yayin da ake saisaita shi wannan hot flash, ana iya saisaita shi. To ya za a iya saisaita shi in kin fara samun wannan? Yadda ake saisaita shi, ana a daina amfani da ruwan zafi kamar yadda muka faɗa ba, a yi amfani da ruwan ɗumi ko na sanyi a wurin wanka misali. Kin gane, karki kin san wasu suna da son ruwan zafi sosai, komi ruwan zafi. Kin fara samun wannan matsalan, to abin da zaki shine, saboda wayannan hot flashes din da yanayi kana zuwa samu rikicewan kwayan halitta da waye da waye, a rage shan ruwan zafi, ki rage wanka da ruwan zafi. Ruwa in dai wurin na da sanyi, a sa dan lumlum a yi wanka da shi. In kuma wurin da dumi, ki sa ruwan da yayi ba mai sanyi ba, sorry, ba mai sanyi can can ba, amma dai ya dan yi daidai da zaki iya yin wanka da shi. Sannan lokacin amfani da wannan kuma za a iya samu kaman a sanya inda mutum zai wanka, a sanya shi kamar in a ɗaki ne, gidan wanka, sai a buɗe wundunan, a buɗe, iska na shiga. In kuma Allah ya sa irin na ƙauye ne ko inda babu, kun ga iska ma na shiga already. Sannan a guji ruwan zafi kafin kwanciya. Wasu kin san ka kawai ban san inda suke samu wannan ba, za a kwanta bacci sai a ɗauki ruwan zafi a kwankwala. Wasu zaki san suna da ta'ammuli da tea sosai, sai har su yi ma sun zama addicted to it. To gaskiya a guje shi lokacin menopause, a guje shi lokacin menopause. Sannan watsa wa jiki ko sha saboda karya mutum ya yi barci. Mutum kamar ki zauna kawai ki ga wasu za su je su, to a dan daddanna mata jiki da towel, a samu kaza kaza kaza, ba komai ne ba, ki san me ba ne, kar ki je ki shiga. To menene mafita idan aka samu irin wayannan matsalolin? Dole kin gane ya kamata a musan cewa akwai mafita. To menene mafitan? Mafitan shine tsara lafiyar wayannan ƙwayoyin halitta na estrogens din yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ƴa mace, musamman lokacin da take yanayi na menopause din ko kuma lokacin da Ta samu hormonal imbalance.
Haka.
A samu a controlling ɗinsu. Idan an ce miki wani lokaci sai ki samu wani abinci da kike ci ne yana triggering ɗinsu, wani lokaci sai ki samu wani abun sha ne yake triggering ɗinsu, wani lokacin sai ki samu yanayi ne na rashin hutu yake triggering ɗinsu, abubuwa da dama ke triggering ɗinsu. Kin samu irin wayannan abubuwan, je ki nema likita a je a san meye. An daɗe da mai da mutane mahaukata a cikin wannan irin yanayi, so dole a nema abin da za a yi a san menene. Ga kuma kaɗan daga cikin hanyoyin kare su: amfani da soya beans. Kin gane?
Waken soya.
Waken soya. Waken soya na cikin abin da yake taimakawa 'ya'ya mata. So shine muka yi maganan abinci. Irin wayannan abubuwan duk in ya faru a jikinki, akwai abin da zai taimake ki.
Ya ɗan saisaita miki shi.
Irin su hulba, ya saisaita su. Irin su hulba, wayannan abubuwa ne, magunguna ne na mata wanda yake taimakawa su wannan estrogens ɗin. Su baƙin riɗi.
Haka.
Kin gane? Su baƙin riɗi yana iya taimaka. Yanzu misali na yi maganar baƙin riɗi ya fa ƙirga, amma da yawa daga cikin mutanen garin Bauchi kika tambaye su, ba su ma san baƙin riɗin ba. Ba sani ba ko wata rana zan iya kawo baƙin riɗin, ko wata rana sai in nuna mutane su ga baƙin riɗi. Gaskiya yawwa. Sai akwai abin da ake kira flaxseed. Wani flaxseed yana nan haka zaki ga shi yana da yauƙi, in kika sa shi, shi ma yana taimakawa mata sosai. Shi ma a sosai yana taimakawa estrogens. Duk wannan da soya beans ɗin da su hulban da muka yi magana ɗin da baƙin riɗin duka da flaxseed ɗin nan duka na mata ne yake taimaka su. Sai akwai chia seed kuma. Chia seed, akwai wani shi ma chia seed, shi ma chia seed yana nan da kaman flaxseed ɗin haka ne. Kin gane? Aha. Kuma kamar wani flowering plant ne dai haka. Sannan akwai shi riɗin, farin riɗin ma yana yi.
Farin riɗin ma.
Farin riɗin ma. Sai akwai su berries.
Wato za a sarrafa shi ta hanyar soyawa ne ko niƙa shi za a yi?
Yawwa. Yanzu misali, kamar yadda ake miyan egusi.
Na'am.
Kin gane? Yanzu kamar yadda ake miyan egusi. Ko ba ana miyan egusi ba, to ana miyan riɗi ai.
Ana miyan riɗi.
Ana miyan riɗi. Kin gane? Shi kuma baƙin riɗi. Baƙin riɗi ana iya yin nama da shi. Ana iya yin kamar kin san salad, yawancin mutane abin da suka sani a nan shine salad da mayonnaise. Ko? To ana yin salad, zaki iya samun man zaitun, a samu black pepper. Black pepper shine citta, masoro, kanumfari, kamar kimba.
Kimba.
Kimba ko shine black pepper ai ko?
Kimba. Kimba.
Yawwa. Sai a ɗan daka shi ya zama gari.
Gari.
Ɗin a sa shi a wannan. Idan aka sa shi a wannan, aka ɗan sa shi, to sai ana iya yin salad da shi haka, a yi salad da shi. To ganyen sai a sa masa. Ba komi ne ake ɗaukan wannan mayonnaise ɗin a sa ba, a yi waye. Salad suna nan iri-iri da za a yi, yawwa. To misali irin wannan. To idan baki samu wannan ba, za ki iya da baƙin riɗi. Shi baƙin riɗin zaki iya, in baki sa wannan kayan da na faɗa ba, zaki iya samun baƙin riɗin sai ki haɗa shi da ɗan man zaitun kaɗan. Kika haɗa shi da man zaitun, sai ki haɗa shi kamar da ake yin shi da ƙuli-ƙuli, sai ki haɗa shi sai ki ci. Yana taimakawa mata sosai gaskiyan al'amari.
A wannan yanayi.
A wannan yanayi. Sai akwai su berries ɗin nan. Su strawberry, su blueberry, su wa irin wannan blueberry, to berries, duk wannan berries berries ake magana, shi ma na taimakawa mata sosai. So kin ga wannan an ma faɗan abincin da mace za ta ci a wannan yanayin kenan. Sai amfani da omega 3 fatty acid. Amfani da omega 3 fatty acid shi ma wanda ake samun sa a fatty fish, ana samun sa a kifi kamar salmon fish. Kin gane? Su sardine, kifi sardine ana samu. Su flaxseed ɗin nan shi ma yana da omega 3 acid da kuma wannan chia seed ɗin da na yi magana a baya. Shi ma chia seed ɗin yana daga cikin mutane su iya je su yi su google su ga me ake nufi da chia seed ɗin nan.
Ƙwarai
Chia seed ɗin nan chia shine chia ɗin. Chia seed, yawa, a duba gani. Sannan akwai abinci masu vitamin E, a rich food irin su nuts kamar su gyada, kamar su
Su gyaɗa. Su shi abin nan ɗin, egusi ɗin.
A chia seed ba, kamar nuts ake magana, nuts ake magana.
Su gyaɗa.
Kamar su gyada, su laus.
Su hancin wannan cashew.
Su hancin cashew, good. Irin wannan nuts ɗin, su hancin cashew, su gurjiya.
Su gurjiya.
Su gurjiya, to irin wayannan, misali irin wayannan hakan nan kenan. To za a iya amfani da shi. Yau kamar su ne na faɗa, kamar su kin kamar su almond. Kin san almond, laus kenan.
Haka.
Shine almond ɗin. Laus kenan. Yawanci in kika kamar yanzu misali, kamar Larabawa, akwai wani shinkafa da suke yi. Sunan shinkafa ne, wani shinkafa da suke yi da spices sosai. Ba sa sa komai, shi shinkafa nan da spices ake yin shi. Yana da kyau, especially ma mata ma, wannan shinkafan yana da kyau sosai. Yana da kyau sosai. Na manta sunan dish ɗin, sorry, in na tuna in between to. Kin gane? Ana sa su sunflower seeds a ciki, to ana sa. Sa'annan in vegetable oil ku ne wanda ya kamata a yi amfani da shi shine su coconut oil da kuma olive oil, ba groundnut oil ba.
Haka.
Ba groundnut oil ba.
Haka.
Yau man da zai fi miki lafiya, man da zai fi miki lafiya in kina so ki mai da lafiya, abin da za shi da ki amfani da olive oil da kuma coconut oil.
Mun gane wannan? To kin gani irin wannan zaki dafa abinci, ana son su spices, spices din kuma irin medicinal, masu magani a jikin dan adam. Yawwa, kin ga irin wannan sai ki sassa su cardamom, su cinnamon, irin wayannan ɗin nan. Yawwa, a yi amfani da su, su star anise ɗin nan, su wayannan, kin gane, duk a yi amfani da su. Yawwa, zai taimaki mutane sosai sosai. Sannan akwai fiber rich food. Su fiber rich food nan kuma a rinka cin abinci mai yawan fiber. Abinci mai yawan fiber kuma su ne su fruit wanda yake da fiber. Kin ga yanzu an baki abinci da zaki ce taimake ki, irin su fruits kamar su apple da ayaba, suna da fiber. Kin gane wannan? Sannan vegetables kuma irin su broccoli, irin su cabbage, irin su carrot, kin ga yana da kyau. Sannan grains irin su brown rice, akwai shinkafa amma brown rice. To yanzu abin da muke so mu gani shine, kin ga irin wannan abincin yanzu ba ki isa ki ce kin zauna ba inda in a ƙauye ne dole a samu su carrot, su cabbage, su alayyahu, su awa, za a same su an tantine. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In kin je ne, in kin ce zaitun yana da tsada, kwakwa, man kwakwa, akwai inda ake man kwakwa da za ka yi abinci da shi ka taba.
Akwai.
To problem din shine in kin san kan abincin da zaki ci an kai wannan zai iya controlling din jikin da yadda ake ciki.
Zai taimaka ma jikin.
Haka ne. Sa'annan akwai kuma herbal remedies su ma da za a iya taimaka. Akwai wani abin da ake kira black cohosh. Black cohosh shi ma yana taimakawa wa hot flash da kuma baiwa estrogens kariya, domin idan suka fara yin ƙasa, su wayannan estrogens da muke magana suka fara tafiya suna ƙasan nan, suna buƙatan taimako. Idan ba a taimake su ba, to za su zo su yi ƙasa, sai kamar mutum ne yana saran bishiya. Idan ba a je an sa igiya za a ja shi ya faɗi a hankali, zai faɗi akan mutane. To haka ne, lokacin da ya fara saran nan yana suka, kina jin dahuwan kashi, kina jin wannan zafin yana yi, kina jin wannan mood swing din, kina ji abubuwa da kike ci. An ce abincinka maganinka, yana cikin wannan abu. Sannan mun ce yana taimakawa hot splash da kuma bai estrogens din kariya, wannan kwayan halittar na ya mace.
Kariya.
Sannan akwai wani magani na Chinese, ana ce mishi dongoi. Dongoi ɗin nan, dongoi magani ne na Chinese, wani magani ne wanda Chinese ke amfani da shi wajen taimakawa estrogens. Sai a ran akwai red clover kuma. Red clover shi ma wani magani ne na daban, shi ma na rage hot flash sosai da taimakawa estrogens ƙwarai da gaske, yana iya taimakawa. Sa'annan akwai maca. Maca nan da ake magana kuma, maca shi ma wani jijiya ne. Mata da yawa zaki ga in mace tana samun matsala na bushewa ne, ana magana amfani da wannan shi maca din da ake kira maca. To sa'annan akwai super maca, akwai ordinary maca din, akwai su multi maca suna nan. Sa'annan akwai wani magani za a iya samun shi kamar a supplement, amma kullum ina jan hankalin mutane.
Na shaye-shayen Musamman supplement.
Kin ga yawwa, kin ga supplement ɗin nan, Wallahi supplement ɗin wasu maza ma suke su je su kukula wani abu su fito da shi sai supplement. Supplement likita ba shi ya recommending maka ba.
Haka ne.
Ba wani professional ne pharmacist ya recommending maka ba. Ki je kasuwa, kowane supplement sai ki samu a ce a wannan na kaza, wannan na kaza, wannan na kaza. Ki ta bada kuɗi kina siya, baki san me bane. Wani ma yana zaune a wuri karanta supplement ɗin ma bai iya ba, shi yana sai da supplement.
Musamman yanzu wannan product na Chinese ɗin nan sun yi yawa, malama.
Matsala ne. Shi ne ai Na ce miki da na ƙarya da gaskiya ba mu sani ba, komi siya muke yi.
Na ƙarya.
Kin gane wannan?
Wani supplement ɗin in kana sha har sumar da kai yana yi, malama.
Ba dole sumar da kai ba.
Wallahi kuwa, baka san me aka yi da shi ba.
A'a. Sa'annan yanayin gyaran rayuwa, watan akwai kamar su motsa jiki. Kin ga misali mu yanzu abin da muke shine, kin ga mutum in ka fara tsufan nan, jiki ya fara kai, ba ma tsufa ba, jiki yana buƙatar motsa jiki. Abin da muke shi, ke watakila talaka ne iri na, ni ma talaka ne irin ki, ina ne muke da kuɗin zuwa gym?
Babu.
Eh.
Babu.
To amma a ɗakin ki, a gidanki, ai zaki iya yin wannan exercise.
Motsa jiki.
Ki motsa jiki a ɗaki mana, motsa jiki iri iri, kin gane? Da ce off camera ne za mu iya nuna wa mata exercises da yawa da za su iya. Sa'annan kuma akwai rage kiba. Kin ga wannan rage kiban shine abinci, kina monitoring irin abincin da zaki ci, kike ci, kamar su olive oil ɗin yana cikin abin da yake rage kiba, shi yana rage fat, yana rage cholesterol.
Kike ci.
Sa'annan samun isasshen bacci, kin ga is very important. Bacci ka huta, kwakwalwar na ya huta is very important. Duk abin da mutum zai yi, riƙa ba wa lokacin bacci. Da rana ki dan samu lokacin bacci, da daddare a je bacci da wuri.
Ai a addinance ma.
Fi sabilillahi.
An ce jikinku hakkokin ku ne.
Kin ga addinance kalula, lokacin kalula zaki samu a yi irin wani abu. Sannan akwai su supplements in kina son ma supplements ne, akwai su probiotics, vitamin D, omega 3 fatty acid, wayannan kenan. Sannan abin da ya kamata kuma mu sani shine mu yi ƙoƙari mu daina riƙe abu a rai.
Zuciya.
Mu daina riƙe abu a rai. Mutum abin da kika samu naki ne, wanda ba naki ba naki. Mu koya yafiya, mu san abubuwa. Maybe idan muka zo ko da sati mai zuwa za mu yi maganan shi gyaran zuciya ita karan kanshi, saboda mu san me, saboda mutum ya koya cire abu a zuciya da yafiya, it is very important, insha Allah rabbi.
Haka. Turƙa shi.
To, masu kallon mu da sauraro, yau dai malama likita ta likiɗe mana, kuma ta faɗi abubuwa wanda masu kallo da sauraro, musamman dai matan zamani, abubuwan yana buƙatar bibiya saboda a tsare yake. Duk abin da ta faɗa in kin rubuta, ko kuma na san malama dama tana fama da irin ku masu neman mafita. Idan aka yi googling, yawanci abubuwan za a same su. Kuma mu ma locally ɗin a environment ɗinmu, wato a wuraren da muke, ba duka hannu ya cuɗi baya ba. Akwai ƙananan ƙananan abubuwan wanda 'yan uwa mata za su bi su taimaka ma wannan yanayi da lokacin jinin al'ada yake ƙoƙarin bankwana da mace. Haƙiƙa ta faɗa. Wani alamun in ya nuna sai a ce aljanu ne. Idan ka je kuma ka samu maƙaryaci, sai ya daɗa ɗora ka a kai. To sai ya zamana wai an bar dukan jaki, an bar dukan tanki ana dukan jaki, ko wai makamancin haka. Saboda haka abin yana buƙatar ilimi ne da tsari da kuma tambaya. Duk abin da baka sani ba ka tambaye shi, insha Allah. Kuma shi gwargwadon hali, ai kayayyakin yajin nan dama tuntunin da shi ma aka goye mu, aka rene mu da sauransu. Sai dai ta nuna idan aka shiga wannan yanayin, ba yawan cinsa ne mafita ba, ƙarawa ma zai yi. Sai dai a ciki akwai waɗanda zai taimaka kuma ma wannan yanayin. Da fatar 'yan uwa za a ji kuma za a kiyaye. Sannan iyalai gaba ɗaya, idan aka ga shekaru ya ja ma mace, ta fara fuskantar wasu sabbin rayuwa haka, ko ta fara nuna alaman wasu abubuwa da sauransu, to a mata uzuri. Ta kawo wannan yanayi ne na wannan na menopause ɗin wanda yake mataki-mataki. Ma dama yanda ta fara jinin al'adanta, haka shi ma in ya zo ban kwana haka yake zuwa mata iri da kala. Da fatar za mu yi amfani da abubuwan da muka ji daga bakin malama, wadda kwacakwam ya zama na abu ne na da yake buƙatan bincike da sauransu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiwatarwa. Masu sauraro, a daidai wannan lokaci kuma muke ci muku ban kwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama, yau kan kin sa mun yi zufa a nan ɗaki. Kin koma kawai likita ne, bokan Turai. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa za mu dace.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.